Karɓi bakuncin Alhaji Ahmadu Haruna Zago. Kai tsaye za mu tattauna ne da shi akan hukunce-hukunce na kotun koli da aka yanke, musamman a jihohin Arewa. Shin hakan me yake nufi da siyasa ta arewacin Najeriya, ci gabanta ko kuma bayanta? Alhaji Ahmadu Haruna Zago, gare ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Za mu so kai bayani akan wannan takaddama, ci gaban siyasar Arewa ko akasinsa a wannan zaɓe da aka yanke hukunci.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ka sani, an yi zaɓuɓɓuka a Najeriya a shekarar 2023. An rantsar da gwamnoni, da shugaban ƙasa da duk 'yan majalisar tarayya. Dama abin da ya rage a ci gaba da gudanar da ayyuka shine waɗannan shari'u da ake yi a gaban kotuna daga nan 'yan majalisar jiha da na tarayya da sanatoci da kuma gwamna. To, alhamdulillah, shari'un gwamna ga baki ɗayansu ina jin an kammala su a majalisar, wato a kotun koli, a wannan satin da ya wuce, ranar Juma'a da ta wuce. Wannan shari'u sun ɗauki hankalin duniya ƙwarai da gaske, ba wai Najeriya kaɗai ba. Ganin yadda aka yi zaɓuka daban-daban kuma aka yi dimokuraɗiyya a shekarar da aka yi dimokuraɗiyya wacce ta fi kowace dimokuraɗiyya. Shekarar 2003, in baka manta ba, kamar mu a nan jihar Kano, gwamnan da ya ci mulki a jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, a cikin wata 8 ya kafa sabuwar jam'iyya, suka kafa sabuwar jam'iyya da jagoranta Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ta kada wata shekara 8. Jam'iyyar APC ta shekara 8 tana da shugaban ƙasa, tana da gwamna, tana da ministoci, tana da sanatoci guda huɗu, uku a Kano, tana da 'yan majalisar tarayya guda 24, tana da 'yan majalisar jiha guda wato 30 a jihar Kano har da ɗaya. Amma aka wayi gari jam'iyyar marar kansila, babu ɗan majalisar jiha, babu na tarayya, babu sanata, babu gwamna, ba mataimakin gwamna, ba shugaban ƙasa, babu minista, ba wani wato farfesa da ke hannunta ma, ma'ana a ce ku riƙe wannan saboda kun zo opposition party, babu, babu kuma advisors, babu kwamishinoni. Amma ta ɗebi duk waɗannan gabaki ɗaya ta kada su, ta cinye zaɓe a Kano da 'yan majalisa wato guda 18 na tarayya, da sanatoci guda biyu, da 'yan majalisar jiha guda 26, da gwamna da mataimakinsa. To, wannan abun ne nuna cewa lallai babu shakka an yi dimokuraɗiyya, kuma ya samu ƙuri'a da tafi kowace ƙuri'a a Najeriya. Saboda idan aka zo aka ce a kotu an canza wannan abun da wanda aka yi mutane suka yi tun daga kan 'yan majalisar jiha har na tarayya, da wannan aka zo aka ce zaɓen gwamna ne ake ganin akwai tabawa a ciki, to babu shakka mutane za su abin da za su sa shine ba ma dimokuraɗiyya ake Najeriya ba, abin da ake yi kurin ganganci ake yi. Domin dimokuraɗiyya da ganganci ba shi ganganci shine abin da mutane suka zaɓa ka hana su. Dimokuraɗiyya kuma shine abin da mutane suka zaɓa ka ba su. Wannan shine bambancin wato ita dimokuraɗiyya. Kuma a sauran jihohi da kake gani, kamar hatta ita kanta Lagos, an yi dimokuraɗiyya. Shugaban ƙasa bai ci jihar sa ba lokacin da aka zaɓen shugaban ƙasa, duk da cewa ɗan jihar ne. Amma kuma aka zo gwamna ya ci zaɓen gwamna. Haka a jihohin nan irin su Bauchi, irin su Plateau State, Plateau ma gwamnati take mulki a garin. Ita ma ita ce take mulki shekara 8. Amma ita ma aka zo aka kada ita, kuma aka zo aka ƙwace zaɓen hannunta. Haka Benue, ita ma aka ƙwace a hannun APC, aka ƙwace a hannun PDP. PDP take mulki a Benue, amma haka aka ƙwace a hannunta. Saboda haka ina gaya maka cewa siyasa da aka yi a wannan karan, siyasa da aka yi, an kamanta dimokuraɗiyya, kuma su kotun koli a matsayinsu na wato kotun ƙarshe, su kuma sun duba maslahar Najeriya. Maslahar Najeriya shine zaman lafiya, na ɗaya kenan. Na biyu, ba maslahar Najeriya, an nuna musu cewa kowa yana kallon abin da Supreme Court suke yi da sauran kotunan lower court, misali Court of Appeal da kuma ita kanta tribunal, suna hukunci iri daban-daban saɓanin abin da kotun koli ta yi a shekara kaza ko a wata kaza. Da an zo wani lokacin kuma sai a zo a canja, sai a ɗauki abin da suka yi a jefar da shi baya, a sake wani abin daban sabo, a kuma a sake wani turanci. To kaga har faɗa suka yi cewa abin da ake yi a lower court ko kuma kotu, tribunal court da kuma court of appeal ba daidai ba ne ba, bai kamata ana yin sa ba. Abin da aka yi shi aka ƙare, abin shi aka ƙare, a dawo da shi baya. Wannan ya saɓa wa doka, kuma za su tabbatar cewa sun bi, sun yi hukunci akan wannan ingantacce, kuma sun yi ɗin.
To, ana ganin cewar an yi hasashe ne na cewar ya siyasa za ta kasance 2027 wajen shi shugaban ƙasa, yadda za a iya ci zaɓe. Ana ganin waɗannan gwamnoni a ƙarshe za su koma waccan jam'iyya a haɗe. Ana tunanin ma za a yi one party system, wa'ana jam'iyya guda ɗaya mai cikakken iko. A matsayinku na masana harkokin siyasa da kuka daɗe a harkar siyasa, ya kuka kalli wannan batu?
Ai babu wani ɗan Najeriya da zai yarda one party system, babu shi. Inda iya da hankali ya san abin da yake, babu wani ɗan Najeriya da zai yarda a yi one party system a Najeriya. Sai dai mahaukaci ne shi, kuma bai san abin da ake kira siyasa ba, kuma bai san darajar haƙƙin kansa shi kansa ba.
Kuma bai san ma darajar dimokuraɗiyya ba. Ai dimokuraɗiyya abin da ta gada shine multi party system. Idan can ana ka takara, ka tafi wacce ka je ka yi takara. Mutum nawa kana takara cikin jam'iyyar APC suka da NNPP suka takara kuma su zaɓe, irin su Kawu Sumaila, irin su Kabiru Alhassan, irin su Jobe, irin su Ƙofa. Wa'annan fa da APC ne gaba ɗayan su. Aka na zaɓe, aka na takara a APC, aka wulaƙanta, aka kore su. Allah ya kawo su NNPP, sabuwar jam'iyyar da aka cikin wata 8 suka ci zaɓe. To irin waɗannan mutane suna majalisar ƙasa za su da one party system. Ya irin muna kallon abin da ake yi a cikin party, ana kama karya, ana kama kashe ma ba ma karya ba, kuma mu bari a one party system. Ba wani ɗan Najeriya zai da one party system. Wannan kawai zance ne. In za a tsaya ma a faɗi gaskiya, a faɗi gaskiya, a bar mutane su dimokuraɗiyya, domin dama kullum kana iya samun wani rasa. Inda PDP ta shekara 16 tana mulki, yau ta rasa. APC ta shekara 8 tana mulki, ga na 12 ta kama. In ba ta dage ba, ba ta haɗa kan mutane ba, ba ta taimaki mutane ba, za ta rasa ita ma. Saboda wannan shine dimokuraɗiyya.
To yanzu a halin da ake ciki, mu komo arewa da ake ganin akwai ci baya ko koma baya ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren tattalin arziki, fatara da talauci da sauransu. An zo an yi wannan siyasa a daidai wannan lokaci. Ya kake ganin ci gaban arewa dangane da waɗannan gwamnoni da aka dawo musu da mulkinsu, musamman a jihar Kano?
Ba dawo musu aka yi ba, abin da dama aka yi ne, kamar an tabbatar ne. Kuma wani abu da aka yi, ya za a yi mutum miliyan 1.800 su zaɓe, su jefa ƙuri'a su zaɓi mutum, su suka jefa ƙuri'a su zaɓe shi, a ce wannan mutumin an hana shi, mutum biyar ne suka dawo masa da ƙuri'arsa? A'a, abin da aka yi ne suka tabbatar. A suka yi sun tabbatar masa da ƙuri'arsa. Ƙuri'arsa ba da aka kwashe a kotu appeal suka ce sun dawo da ita. Ai ba cewa suka yi sun dawo masa ita ba, a'a, sun tabbatar masa da abin da aka yi ne. Saboda haka ina tabbatar maka cewa da zaɓen 2027 wani zaɓe ne wanda ba wani cewa ga abin da za a yi, amma dai ina tabbatar maka dimokuraɗiyya ta zo ta zauna, it came to stay.
To ana ganin cewar kamar idan aka samu bambanci da shugaban ƙasa da kuma gwamna, musamman bambanci na jam'iyya. Kamar a misali Abba Kabir Yusuf ɗan jam'iyyar NNPP ne, shi Bola Ahmed Tinubu ɗan jam'iyyar APC ne. Kamar za a ɗan samu kamar naƙasu wajen ayyukan raya ƙasa a irin waɗannan jihohi.
Ya danganta ga gwamna. Shi ma kansa ya samu opposition da shugaba, ya samu matsala da Obasanjo shekara 8 ko 4 ko 6. A tsakanin shekarun da ya zauna da Obasanjo ba a zaman doya da manja. Hatta grant ɗin local government ɗin ma ya hana shi, saboda Obasanjo yana cewa ya yi wasu abubuwa da suka saɓa tsarin mulki. Ma'ana ya ƙirƙiro ƙananan hukumomi wanda babu su a cikin kundin tsarin mulki. Saboda wannan ta sa sun shiga saɓanin Obasanjo. So saɓana da wajen shugaban ƙasa da gwamna ba sabon abu ba ne. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu saɓani da Jonathan. Ko kansul baya zuwa, ko irin wannan mitin da ake zuwa gidan gwamnati baya zuwa. Kuma ba abin da same shi, ya aiki, ya mutane aiki. A 2011 sun ɓata da Obasanjo, sun ɓata da Jonathan, kowa ya gani a Najeriya ba sa shiri da Jonathan. Ba ta hanyar aiki ba. Ai gwamna yana da aiki, damar da zai aikinsa. Gwamna akwai grant ɗinsa, ba mai hana shi. Akwai jiharsa, akwai harajinsa na local revenue ɗinsa, ba mai hana shi. Akwai kurare da zai je ci a yi aiki, a taimaka masa, za a taimaka masa, ba mai hana shi. Saboda irin wannan kan gwamna bai yi abin da ya kamata ya ba, shine bai garawa ba. Amma na tabbatar maka wannan gwamnan na Injiniya Abba Kabir Yusuf zai yi abin da ya kamata ya yi, domin ya san abin da ke, kuma ya san wane ne ya karɓa a hannunsa. Ya san abin da ya lalata jihar Kano, ya san abin da ya na tozarta jihar Kano, ya san abin da ya na wulaƙanta tsarin siyasa ɗin ma. Saboda haka ba zai yi abin da ya kamata shi wannan na baya da ya yi shi kuma ya zo ya ba.
To ya kake ganin kamar jajircewa da tsayawa kan aka tabbatar da an yi ayyuka na raya ƙasa a kamun ludayin shi Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano?
Ai kowa gani daga hawan sa ɗin nan, in ka ƙirgo abubuwan da ya fito da su na bujuro da su ya aiki, ba wanda zai haɗa da gwamnan da ya shekara 8 ma, balle 'yan watanni 6, 7 a sauran jihohi. Abba Kabir Yusuf ya yi auren gata wajen mutum 1,000 da wani abu. Abba Kabir ya ɗauki mutane 'yan makaranta, ya biya musu 50% na kuɗin makaranta. Abba Kabir ya ɗauki mutum 2,500 don koya musu security a Gabasawa. Abba Kabir Yusuf ya ɗauki mutane ya kai su ƙasashen waje wajen mutum 1,001 a kai su su koyi karatu. Abba Kabir Yusuf ya ɗauki gurare da dama na fannoni da yawa ya inganta su. Saboda haka wane ne ya yi wannan a lokacin tun daga shekara 2011, tun daga shekara 2011 zuwa 14, waye wannan ba Abba Kabir Yusuf ɗin ba? Ina tabbatar maka ya zo ya aiki ne.
To a kamar ana ganin har yanzu babu wata maganganu da suka fito daga gare ka cewar ka bar jam'iyyarka ka koma jam'iyyar NNPP, kuma gashi kana da wani mukami a wannan jam'iyya ta NNPP. Ya wannan salon siyasar taka yake?
To ai ba salon siyasa ba ne, dimokuraɗiyya wata gada kenan, amfani ake nema. Kai ma kuma kana bin mai amfani ne. Idan yana da amfani suka kira wani suka ga amfani suka ce in taimaka. Haƙƙina ne in taimaka wa jihata, haƙƙina ne in taimaka wa gwamnati, haƙƙina ne kuma in taimaki al'ummar da suka san cewa ni ma ina neman gudunmawa irin tasu, ɗaya kenan. Na biyu, in ba ni da amfani ai ba za su ma su kula ni ba.
In ban da amfani, ina da amfani sai za su kula ni. Saboda haka waɗanda suke ban da amfani ba su kula ni ba. Dan ina cikin jam'iyyar su ba su kula ni ba, ban da amfani, ya kuma wanda yake ganin daraja take ganin kima ta zan iya yin aikin nasa. Kuma ba sabon abu ba ne ai, in baka manta ba shekara ta 2003 Mahmudu Waziri, Allah ya ji kansa, na Adamawa, ya Obasanjo advisor akan interparty. Shata ya Obasanjo akan harkokin, akan minista na internal affairs. Aisha Ismaila daga nan Kano ta yi wato minista ta human affairs. Duk yan jam'iyyar APC ne a lokacin, amma NNPP ne, ba NNPP ba, sorry, APC. A lokacin da suka yi suna cikin jam'iyyar N, I mean APP, sorry, APP nake son ce, APP ta kuma NNPP.
Yanzu a hasashenka, menene makomar jam'iyyar APC a jihar Kano?
To, makomar jam'iyyar APC tana cikin wani hali mara daɗi, saboda shugabanninta da jagoranta da ake cewa jagoranta ba su ma san darajar jam'iyyar ba. Jam'iyyar sun kashe ta, sun lalata ta, kuma da wahala ta sake samun tagomashi ganin yadda abin ke aiki a wani jiha, ganin yadda ya ƙuduro da abubuwa na ci gaba. Da mutanen Kano suke nema shine bayan sun yi zaɓe da kansu kuma sun tabbatar zaɓen su, to kuma su ga aiki a ƙasa, ba wanda aka musu kama karya ba. Ko a 2019 aka gani ba zaɓen kirki aka yi ba, ƙwace aka yi musu. Amma kuma shi ma da wannan mutane suka ta Allah ya suka ta alƙulut, Allah ya kashi a 2023, kaga an samu canji na ayyukan da yake yi, ya bunƙaso da ayyuka da yawa. Ita kuma jam'iyyar APC tana nema ta yi wani hali wanda ba mai daɗi ba ne, domin za ta rikice a yadda tafiyar take tafiya.
Kana ganin jam'iyyar APC yanzu ba ta da wani kamar gurbi da za ta sake cin zaɓe a jihar Kano?
Ban ce ba ta da gurbi ba, amma dai a dai wahala. Ba wanda zai yake abin da Allah bai yi ba ya shiga abin da ko kuma ya san gaibu, amma dai tana da wahala. Idan jam'iyyar APC tana da gurbi a jihar Kano, ai sauran shugabannin da suke cikin jam'iyyar sun fi kowa sani. Tana da gurbi ta kasa cin zaɓe a 23, tana da gwamna da mataimakin gwamna da 'yan majalisar tarayya da sanatoci da 'yan majalisar jiha da kansiloli da ciyamomi da kwamishinoni da ba ta kasa cin zaɓe. Sai yanzu ba ta da kowa kuma ba ta abin kirki ba. Da ma ta yi abin kirki ko kuma ana tana tarihin shugabanninta da abin kirki, da sai tana da gurbi. Ko su waɗanda suka ci zaɓe a 2023 ai suna da tarihin asalin wanda ya kawo jam'iyyar, wanda ya kafa jam'iyyar NNPP, shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jagoranta. Suna da tarihin abin kirkin da yake yi, kuma sun ga shi ne jagora, kuma an yi da jagorancinsa, kuma an yi da ba zai abin da ya ga dama ba, zai abin da mutane suke so ne. An yi da cewa zai kyautata mutane, an yi sa suka ci zaɓe ga baki ɗinsu.
Suna fa da shugaban jam'iyya Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa.
Allah ka yi magana. Suna da wahalar jam'iyya. Ai ita jam'iyya ba haka ake yin ta ba. Ita jam'iyya kamar yadda ake so ake tarihinka a cikin jam'iyya ya kasance tarihi ne mai daraja, mai kima, mai mutunci. Ba tarihi ne in an faɗa ba za a ce kana ɗiban dala kana zuba a jihunka. Ba tarihin an faɗa ba za a ce kana yanka makabarta. Ba tarihin an faɗa ba za a ce kana yanka kabari. Ba tarihin an faɗa ba za a ce kana yanka masallaci. Ba tarihin in aka faɗa ce duk ko ina ka sani kanka da 'ya'yanka. Wannan ba tarihi ba ne ba. Tarihi wanda za a ce kai dama aikin ka shine ka zo ka taimaka mutane su taimaki mutane a yi aikin da ya kamata.
Yanzu Ganduje bai da wani tarihi a siyasa.
A tarihi ba shi da siyasa.
Ya shekara 8.
Yana dai da rabon satar kan mutane. Wani ba da shakka.
Me ya saƙonka na ƙarshe?
Ba wanda ya fi sata kan mutane, ba wanda ya fi rabo a ɗiba kayan mutane. Duk Najeriya ba ta samu wannan ba. Duk Najeriya ba ta wani gwamna da ya yi gwamna ya samu sa'a ta ɗiba kayan mutane yadda ya ga dama irin Ganduje babu. Amma dai wani tarihi da shi na siyasa ba shi da tare muka NPN da shi, tare muka DPN da shi, ba yi PDP ba amma PDP, tare muka APC da shi, muka kafa APC baki ɗaya. Amma ni ban ga wani quality ma da yake yi a siyasa ba wanda ma har za a ce wani abin guda don bai taɓa riƙe wani mukami a siyasa ba, da sau ɗaya riƙe assistant secretary a Dawakin Tofa. Tun daga nan bai ƙara riƙe wani mukami ba. Ita kuma siyasa ana so ka riƙe tarihi, ka riƙe abubuwa da akwai abubuwa a ciki. Kamar Rabi'u Musa Kwankwaso yanzu ya yi majalisar tarayya, ya yi deputy speaker, ya yi ɗan majalisar tsarin mulkin ƙasa, ya yi takarar gwamna a DPN, ya yi takarar gwamna a PDP, ya yi minista na tsaro, ya yi ambassador a Darfur, ya yi NNDC Commission Niger Delta, ya yi sake takarar gwamna 2011, ya yi takarar shugaban ƙasa a 2015, ya yi sake takarar shugaban ƙasa a 2019, ya yi takarar shugaban ƙasa, ya yi sanata maka a 2015 ɗin, ya kuma yi takarar shugaban ƙasa wato a 2023. Kaga wannan iya tarihi na siyasa, iya tarihi na aiki, iya tarihi na mu'amala. Amma wannan ba shi da ko ɗaya cikin wani abu.
Kenan APC me za ya za ka kwatanta APC a Kano?
Ta mace kayan mace APC, amma wannan tabbatar maka su da su iya ta ba dan sun kashe ta.
Sun kashe.
Kunya, inda suna da kunya masu mutunci, duk cikin su ba wanda ke cikin mutane kawai wata magana.
Su suka kashe ta?
Su Ganduje.
Suka kashe APC?
Kwarai kuwa.
A Kano?
A Kano. Ganduje ne number one. Sai makarabansa da suka suke masa dariya, su zo ofis su zauna ko fara su zo su ta dariya. Shi kasa jam'iyyar APC ya sani, shi ya sani.
Wai ta mutu kenan?
Da wancan da wancan ya haɗa su gaba, da wancan da wancan ya haɗa su gaba, ba sa hiri da wannan da wannan. Ya je gaban ka, je gaban sa ku yi hira ta mutum da mutum, ya koma ya gulma ka, ya ce yanzu na mutum ya wannan, Wancan ya zo shi ma ya haka, wancan ya zo shi ma ya haka, haka ya kashe jam'iyyar, ba wani abin kirki ba.
Wai ta mutu kenan?
Ya kashe tarmus a yanzu dai, sai kuma dage sai mun yi aiki.
To me saƙonka ga magoya bayan jam'iyyar NNPP?
Saƙo na ga shi mai girma gwamna, aikin da ya bujuro da shi sai wurin sa. Ya aikin sa, Allah ba shi nasara, kuma dama mai nasarar ne. Tunda Allah ya kawo wani lokaci yanzu, lokacin da nuna mutane lalle akwai bambanci, kuma mun tabbatar da bambancin a gaba gadi. Muna kira gare shi lalle ya ci gaba da aikin da yake, kuma ya biyayya ga Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko me za a gaya masa, ko me za a ce, ko shi aka ɗauki gwamnati a kai gidan Kwankwaso, to ɗauke ta kai ta, kare wannan, kare canja.
To muna godiya Alhaji Ahmadu Haruna Zago da wannan dama da aka ba mu muka tattauna a yau. Sai wani lokaci insha Allah.